أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake hada mu a wannan safiya na Litinin, 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442, kuma 3 ga watan 5 shekara ta 2021. Allah ya sake hada mu a wannan majalisi mai albarka da muke ƙoƙarin bayani ko tafsirin Alƙur'ani mai girma. A karatunmu da ya gabata jiya mun kwana ne a ƙarshen aya na 126, 27. Wato muna bayani dangane da kisar da Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. Mun ji inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke ba mu labarin wato kissar ginin ɗakin Ka'aba. Annabi Ibrahim alaihi salam shine wato ya jaddada ginin ɗakin Ka'aba bayan gina shi da asali mala'iku suke. Ɗakin Ka'aba shine gini na farko da aka gina a bayan ƙasa don a bauta wa Allah. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakka. To, Allah Ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim ya je ya jaddada ginin ɗakin Ka'aba. Annabi Ibrahim ya gayyaci ɗansa Annabi Isma'ilu, yana taimaka masa wajen gini. Lokacin da yake ginin yana ta addu'a, shine ma'anar wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'id min al-bayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Faɗi yake, Allah, wannan aiki da muke, Allah Ta'ala ka amsa daga gare mu. Innaka antas samiul alim, lalle kai kam as-sami, mai ji ne ga abin da bayi suke faɗa, sannan al'alim, masani ne dangane da halin da bayi suke ciki. Bai gushe ba yana ci gaba da addu'a, yana faɗin rabbana, ya Ubangijinmu, waja'alna muslimaini laka. Ya Allah, da ni da wannan ɗan nawa, ya Allah, ka sanya mu mu zan musulmi gare ka, wato mu zan masu miƙa wuya gare ka. Sannan wa min zurriyyatina, ba mu kaɗai ba, ya Allah, daga zuriyarmu ma ka sanya su su zan umma, zan al'umma ce muslimatan laka, wanda za su zama masu miƙa wuya zuwa gare ka. Wa tub alaina ko wa arina manasikana, sannan ya Allah ka nuna mana wuraren ibada. Almanasik jam'i ne na mansak.
Bi ma'ana, ya Allah, ka rubuta ka nuna mana ina da ina ne za mu bauta maka. Wa tub alaina, sannan ya Allah ka karɓi tuban mu ka yafe mana. Innaka anta tawwab. Ya Allah, kai ne at-tawwab, mai karɓan tuba, sannan ar-rahim, ya Allah kai ne mai jin kan bayi, Allah ka ji kanmu. Shi ma cikin wannan akwai darasa masu yawan gaske. Har yanzu ana nuna mana mumini baya dogaro ga aikin shi. Kullum yana aiki yana tsintan kanshi tsakanin yanayi guda biyu, bainal khawfi war raja. Yana jin tsoron kar Allah ta'ala ya sa wannan aiki da ya yi jinkiri ba lada. Shi yasa yakan ce rabbana, ya Ubangijinmu. Kuma ku lura, wato cikin wani ladabi na karan, wato cikin wani ladabi da ake in za a roƙi Allah, sai ce rabbana, sai aka kira shi da mai rububiyya, wanda ke nuni kamar da kace rabbana, ya Allah majibincinmu, mahaliccinmu, mai rainonmu, mai kula da mu. Ka kwarzanta Allah da wani sifa wanda yake sifar sani, shine na siffar rububiyya. Wato tauhidi ya kaskashi uku, ko dai ya zan rububiyya ne, ko ya zan uluhiyya ne, ko ya zan al'asma wa sifat. Ko da ka ce rabbana, ka tabbatar wa Ubangiji da wannan sifa na rububiyya wanda shi ya halicce ka. Ko duk wata ni'ima da duk wani gata da kake jin kana da shi, Allah ta'ala ya maka shi. Ko ba haka ba ne? Sannan ku lura da abin da ya roƙa, sai ce waja'alna muslimaini laka, ya Allah ka sanya mu mu zan musulmai mu biyu da shi da wa da wannan ɗan, ka sanya mu mu zan musulmai ne masu sallamawa, masu miƙa wuya ga ciki akan duk abin da ka umarce mu, duk abin da ka sa, ya Allah kar ka sa mu zan masu shakku, kar ka sa mu zan masu jinkiri. Allah ta'ala ka sanya duk abin da ka yi umarni da shi mu sallama maka. Shi ma wannan in ba Allah ya taimake ka ba, ba za ka iya ba. Sannan ya ce wa min zurriyatina. Kun gane ko? Sai bai ce wa zurriyatina ba, sai ya ce wa min, wanda ke fa'idantar da wani ɓangare na zuriyar mu su ma ka sanya su su zan ummatan muslimatan. Me yasa Annabi Ibrahim a nan ya ce wa min zurriyatina, sai bai ce wa zurriyatina ba? Saboda a can addu'an da ya yi a baya. Ina fata mun gane. Kun tuna addu'an da ya yi a baya? Ai addu'an da ya yi a baya da Allah ta'ala ce, wato da Allah ta'ala ya faɗa dangane da Annabi Ibrahim alaihi salam nan. Abin nan, qala inni ja'iluka lin-nasi imama, ko wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama, ko sai ya ce min zurriyyati. Muka ce min ɗin nan bayanin jinsi ne, bi ma'ana zuriyata su ma kai musu wannan baiwa, ka sanya su su zama Imam a imma. Sai Allah ta'ala ce la yanalu ahadi zalimin. Eh, al'ummar ka ba kowa zai samu wannan imaman ba, dan akwai azalimai ciki. Ina ba da mun gani. Sai ya ladabtu da wannan ladabin. Shi yasa sai a nan sai ya ce waja'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan. Wannan yana nuni babu falala mafi tsada, babu abin takama mafi tsada, babu abin da baiwa mafi tsada da Allah ta'ala yake wa ɗan adam irin Allah ya mashi baiwan musulunci. Shi yasa kun ga shi ya kawo. Ina fata mun gane. Kuma wannan yana nuna mana mahimmancin ka rinƙa roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da kai a musulunci. Dan wani ya fara musuluncin ba a ƙare ba, ya fita cikin musulunci. Ko ba haka ba ne? To kuma kar ka yi mamaki me ya fidda shi. Allah ne bai so shi da rahama. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi Annabi ya ce kada wani daga cikin ku ya yarda aikin shi ya burge shi. Kada wani daga cikin ku ya yarda aikin wani ya burge shi. Hatta tanzuru bima yuktamu lahu. Har sai kun ga da me ya ƙare. Da me aka ƙare masa, da me ya cika. Domin wani zai tashi tashi irin na babur, ya tashi da ƙarfi ba kai ko ina bai rauni har ma ya mutu. Inna ahadakum yujma'u khalqu fi batni ummihi ko 40 yawman nutfatan Thumma yakunu alaqatan mithlu zalik, thumma yakunu mudghatan mithlu zalik, ko har zuwa ƙarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan duk an gama waɗannan matakan, sai a turo mala'ika, sai ya sa masa rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimati, a mace shi da kalmomi guda huɗu, na daga ciki wa shaqiyyin aw sa'id. Shi yasa yake cewa cin hadisi, shaqiyi dan wuta shine wanda ya zama dan wuta tun yana cikin mahaifiyarsa. Dan aljanna shine wanda ya zama dan aljanna tun yana cikin mahaifiyarsa. Allah ta'ala ka sanya mu zama aljanna. To shi yasa abin lura ba da me aka fara ba, a'a, da me aka dawo. Duk kirkinka, kada ka taɓa tunani, kada ka taɓa ganin ci, kar ka raina ma wani, kana ganin kai Allah ya so ka, kai ka dafa tudun mun tsira. Ta ina? Annabi yana cewa idan Allah ta'ala yana son ba, idza ahabba Allahu imra'an asala. Ko? Wato idan Allah ta'ala yana son bawa, sai ya sanya masa wato ɗanɗano irin na zuma a harshen shi. Suka ce wa ma asala? Ya Rasulullahi, menene kuma ɗanɗanon zuma? Sai manzo Allah ya ce waffaq lahu amalin salih. Ƙarshen rayuwar mutum sai a datar da mutum akan aikin ƙwarai. Fa yuhtamu lahu alai, sai a cika mashi, sai ya mutu akai. Sai a sanya masa ba abin da yake so a rayuwarsa irin ibada, irin aikin kirki. Shi Allah ta'ala ya kashe shi akai. Kamar yadda ake sanya wa ɗan adam san daɗi, san zaƙi, garɗin irin na zuma a bakin shi. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya taimake mu. To tambaya ana, muna ma 'ya'yanmu wannan, wa min zurriyyati ummatan muslimatan. Kun gane? In kin addu'a a matakin farko kike ma kanki, iyaye, ko? Ki tabbatar 'ya'ya suna shigo. Kuma in Allah ya taimake ki, 'ya'ya suka ki, Allah ya taimake ki, 'ya'ya suka zama mutanen kirki. Allah ya taimake ki, 'ya'ya suka yi aikin kirki, sai ki shekara ɗaruruwa a cikin kabari kina jin alert. Ko ba ga? Sai ki shekara ɗaruruwa a cikin kabari kina jin alert. Kan ke ki ji kilelelelelem, kilelelelelem, kilelelelelem. Wato ya tabbata cikin hadisi, Allah ta, wato bawa yana kwance a cikin kabari. In ya tashi zai ga wasu ladan da bai san da su ba. Ranar tashin kiyama zai ga lada, shi dai bai san yayi ba. Kun gane ku? Sai ga istighfari ne, sai ga salatin annabi ne, sai ga karatun Qur'ani, sai ga wani masallaci an gina, sai ga wani makaranta, sai ga wani taimako an ko kuma shi Allah wannan fa ni ban san na yi ba. Allah ta'ala amsan da zai bashi, bistighfari ibnaka laka. Ke ka samu wannan ladan ne sanadiyar istighfarin da ɗanka yi maka, neman gafaran da ɗanka yi maka, kuma neman gafara na gaske. Idan ana magana yin ma iyaye addu'a, ba ana magana ana fira ba sai Allah ji kan mama, ba haka ba. Kun san akwai irin waɗannan, ana fira a yi tare a gyara, ba ne in kashe Allah ɗaya ji kanta ba, kaga wannan ai wasa ne. Kun gane? Kun san yanzu shi ma addu'a akwai irin na 'yan gayu irin wannan. A ba da a kashi ce, kai ta fa jima da fasawa da Allah ya sassaka. Wai gayu ne ya je ma ɗan uwansa gayu ta'aziyya, ce kai, ce mama ta fasa, ya ce wallahi mama ta fasa. Mama ta fasa. Ba da hannu a bugi abin ya ce Allah dai, Allah ji kan mama. Ba irin wannan. Ina ba da mun gane. To Allah ta'ala ya taimake mu. Wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan. Wa arina manasikana, ya Allah ka duba mana, ka nuna mana wuraren ibada. Ashe kaga idan yana buƙatar kuma yana roƙon Allah ta'ala ya datar da shi akan irin bautan da yake so da wurin da yake so a yi bauta. Lokacin da yake ginin nan, yana ginin wani ɗaki, wanda ɗakin dama a baya mun karanta cewa masabatan linnasu, makoma ne na mutane, inda za su rinka komawa don neman lada a wajen Ubangiji.
To ya Allah, a wannan ginin da muke, ka nuna mana ina da ina da ina da ina da ina, kuma da me da me da me da me kake so a yi. Shine ma'anan wa'arina manasika. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya nuna wa Annabi Ibrahim kuwa, Annabi Ibrahim ya aikin hajji ko? Sannan kuma annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo aikin hajji, yana karantar da al'umma. Shekaran da annabi ya aikin hajji na ban kwana, kucu kucu kaɗan cewa ga kalli sahabbai, ya ce khudu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da amikum. Annabi ya ce to fa ku sa ido, ku fa koya aikin hajjin, khudu anni manasikakum, ku koya aikin hajjin ku daga gare ni, la'alli la alqakum ba'da amikum hada. Tayu bana, daga bana ba za ku sake gani ba. Shi yasa a lokacin suka zauna suka yi wa annabi kallon tsaf, kallon tsaf. Hatta bayan sun kalli irin ibadan shi da kanshi, sai da suka zauna suka natsu, suka fahimci waya sifan shi ma yake. Don a wannan tafiyan hatta adadin gashin da ya yi fari tsakanin kai da fuskan annabi sai da suka ƙirga shi. Su 100,000 da wani abu. Sun ce ana ce tun da dai ba ku da an yi tafiya ya fanana da wannan kalma. Aka zo hijjatul, aka zo filin Arfa, an gama aikin hajji. Ko ba wani ya tarattafo wa'azi, ya tarattafo wa'azi, ya tarattafo wa'azi. Da ya kai ɗan wani gaba sai ce jama'a, na isar da sako. Ko ba gaba ne ba? Suka ce eh, ka'ida. Ya ce Allah ka shaida na isar da sako. Kuci kuci kaɗan ya ɗauko kaza ya bayani, ya ɗauko duk wani abu mai mahimmanci. Annabi sai da ya tilawan shi a wannan rana. Allah ya sanya mu huɗuban albarka. Wanda ke karke na farkon sahu baya fi shi jin abin da annabi ke faɗa. Duk aka gama wannan, sai ga ayan Qur'ani na sauka: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Sayyidina Umar ya ce, Abubakar ya ce to shikenan an gama. Eh, daga lokacin Abubakar ya fara kuka. Suna ana ta murna, addini ya cika, ana ta murna. Sai ga Abubakar na kuka. Sai kai ya kowa na murna kai kana kuka? Ce me zai sa ba zan kuka ba? Sai kun fahimci abin da ake faɗa kuwa? An fa ce fa addini ya cika. Duk abin da aka ce ya cika to na ƙasa zai bi. Ce wallahi annabi ba zai zama ba. To kwana 80 ko da biyu ko da wani abu annabi ya bar gidan duniya. Yana komawa garin Madina babu jimawa, wannan ina guban nan da muka yi maganan shi kwanakin baya? Kun tuna wannan guban? Wannan guban ta taso. Annabi ya kwana kamar 11, kullun ciwo sai karuwa yake. Rayuwa dai bata bar manzon Allah ba sai da ya tafi. Allah saka manzon Allah da alheri. Ko mu faɗa ko kar mu faɗa, ya saka. Wa arina manasikana wa tub alaina. Ya Allah, ka karɓi tuban mu. Ya Allah, ka karɓi tubar mu. Menene ma'anan at-tauba? Bi ma'ana ar-ruju. Allah, abin da muke na laifi, Allah mun tuba mun bari mun dawo gare ka. Shine ma'anan wa tub alaina. Innaka, ya Allah, anta tawwab, kai ne mai karɓan tuba. Sunan Allah at-tawwab. Idan an ce at-tawwab, yana ɗaukan ma'ana ne guda biyu. Na ɗaya, wanda ke dawo da mutum cikin hayyacin shi ya ce na bari. Ina ba da mun gani. Na biyu, wanda in ka dawo shi kuma ya ce na karɓe ka. Ina ba da mun gani. Duk wanda ka ga ya bar laifi, Allah ta'ala ya sa ya bari. Shi kuma Allah yana sa ka ka bari ka dawo sai ya ce na karɓe ka. Bayan kuma ya karɓe ka sai ya ce duk laifin ma da kai ya yafe maka. Wa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah ta'ala ka yafe mana. Wa alaina innaka antat tawwabur rahim. Allah ta'ala ya ce:
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك، يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ce rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fi, ya Allah ka turo ka tada fihim a cikin su susuwa ne waɗannan zuriya da Allah da Annabi Ibrahim ya roƙa ko min zurriyyati ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sai ce wa ba'ath fihim, wannan zuriyan ya Allah da nace ka sanya su zan ummatan muslimatan laka, ya Allah ka tada rasulan, ka samar da wani manzo minhum, manzan kuma daga cikinsu. Allah ta'ala ya karɓi addu'an Annabi Ibrahim, wanda wannan manzon idan ka turo shi, ka turo shi yatlu alaihim ayatika, yana karanta musu ayoyinka na alqur'ani, wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su ayoyi, yana sanar da su littafi qur'ani kenan, wal hikmata, kuma yana sanar da su asarori, sirrori na shari'a, shine al hikma. Na fata mun gane. Sannan wa yuzakkihim, ya Allah idan ka turo shi, ka turo shi zan yana tsarkake su daga miyagun ɗabi'u na shirkiyat, na bid'o'i, na fasikanci. Na fata mun gane. Ya tsarkake su barin irin waɗannan ɗabi'un, ya zo masu da ɗabi'u kyawawa. Allah ta'ala ya karɓa a da Annabi Ibrahim, sai ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ba wani ya turo Annabi Muhammad. Shi yasa ake cewa shi annabin da kanshi yake cewa ana da'awatu abi Ibrahim, ni addu'an mahaifina ne, addu'an mahaifina ne. Kun ga yadda tasirin addu'an iyaye. Wa ba'ath fihim rasulan minhum, ya Allah ka aika musu, ka tada musu, ka turo musu da rasulan, manzo, minhum, daga cikin su, yatlu alaihim ayatik, wanda manzon in ya zo zai rinka karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, ya rinka sanar da su littafi alqur'ani, wal hikima, ya rinka sanar da su sirrorin da ke cikin littafin da hikimomin da ke cikin shari'a. Sannan wa yuzakkihim, ka zo ka turo shi ya rinka tsarkake su barin miyagun ɗabi'u da aka san su a da na shirka, ko ba gaba da na biɗa, na fasikanci, na bige da kwa wanda suke a waɗancan lokaci. Sai ga shi Allah ta'ala ya turo manzan Allah, sai ga Allah ta'ala yana yaban manzan Allah, yana cewa innaka la'ala khuluqin azim, kai ɗin nan wallahi kana kan wasu irin khuluq, ɗabi'u, azimin, masu girman gaske. Shi yasa duk ɗabi'a na mutunci sai ka ga manzon Allah ya cika shi. Duk ɗabi'an mutunci sai ga ɗabi'ar manzon Allah. Duk ɗabi'ar rashin mutunci ba shi ba manzon Allah. Ko ba duk nagarta, duk abin da zai sa ɗan adam ya kwarjini, duk abin da zai sa ɗan adam ya farin jini, duk abin da zai sa ɗan adam ya buwaya, duk abin da zai sa ɗan adam ya suna, Allah ya tattara wa manzon Allah ya shi. Halakan wa khuluqan, a sifan tsagin halittar jikin da Allah ta'ala ya mishi, ya kyautata halittarsa. Baka taɓa ganin kyakkyawa irin Rasulullahi. Sannan khuluq, baka taɓa ganin mai kyakkyawan ɗabi'a irin Rasulullahi. Yace innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq, ya ce an turo ni, an aiko ni dan na cika makarim al-akhlaq, ɗabi'u na karamci, manya-manyan ɗabi'u. Shi yasa sai ka samu manzon Allah shi ba mace ba, ya fi mace kunya. Ko ba gane? Shi ba mai kuɗi ba, ya fi mai kuɗi kyauta. Ko ba gane? Shi ba ƙasashe ba, ya fi ƙasashe haƙuri. Ka san akwai haƙurin da za ka yi dole ba ka da yanda za ka yi. Ko ba gane? Dole ba ka da yanda za ka yi. Ya ɗan fashi ya mara fasinja a mota. Ko ba gane? Ya ce ka yi haƙuri, ya ce na haƙura. To zai rama ne? Ka ga haƙurin dole ke. To a shahid, Allah ta'ala ya aiko manzo Allah ma'ana yuzakkihim, yana tsarkake su barin miyagun ɗabi'u, barin ɗabi'u na banza zuwa ga ɗabi'u na kirki. Innaka ya Allah antal aziz, kai ne mabuwayi wanda ka fi ƙarfin kowa. Idan ka ce za ka yi, ba wanda zai taka maka birki. Sannan alhakim, Kai gwani ne mai hikima, duk abin da ka tsara ba wanda ya isa su gyara. Kaga nan yana tawassuli, idan ya yi tawassuli a farko da sunan Allah da sifan Allah ko da wani aiki na Allah, a ƙarke ma sai ya tike da shi, don hana son a karanta maka ladabi na addu'a. In kayi kayi ka farzanta Allah, ka marereci, ka kira shi da sunan shi kyawawa, ka sifanta shi da sifa mai kyau, sannan sai ka dasa. Ina fata mun gane. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
To kun ji Annabi Ibrahim ko? Kun ji irin baiwan da Allah ya masa ko? Kun ji jarabawan da Allah ya masa ko? Kun ji ya ci jarabawa ko? Kun ji abin da ya roƙa ko? To wannan shine Annabi Ibrahim. Sai Allah ta'ala ce to kun ga wa man yargabu an millata Ibrahim. Babu mai kaucewa, babu mai gudu, babu mai tawaye ya nisanci tafarkin Annabi Ibrahim illa man safiha nafsahu, sai fa wanda ya wawantar da kanshi. Duk wanda kaga ya bar musulunci, duk wanda kaga ya rabu da tafarkin Annabi Ibrahim, to wawa ne. Illa man safiha nafsahu, sai wanda ya wawantar da kanshi. Akan ce safihi ko? Me ma'anar safihi? Wawa. Wani mai hikima yana cewa idza nataqa safihu fala tujibhu fa inna ghai'u sukutu.
خير جوابه
Yace idan wawa ya zo yana maka magana, kar ka amsa mashi. Shi amsan da ya fi dacewa da wawa shine kai banza da shi. Ina ba da magana. Allah ta'ala ya kare mu da wawa da wawanci. Wa man yargabu an millati Ibrahim, babu wanda ke kauce ya nesanci ya gudun matafarkin Annabi Ibrahim illa man safiha nafsahu, sai fa wanda ya walakantar, ya tozartar, ya kunyatar, ya wawantar da kanshi. Menene millata Annabi Ibrahim ne? Shine ya gaya mana a baya ai. Ko ba gane ba? Tun daga inda wa idh tala Ibrahim rabbuhu ɗin nan har izuwa nan, ai shine millan Annabi Ibrahim nan. Duk wanda ya bar wancan tafarkin to wawa ne. Dan me? Shi Annabi Ibrahim wa laqad istafainahu fid dunya, hakika mun zaɓe shi a duniya. Istifa Allah ta akan ce Mustafa, wa laqad istafainahu, mun zaɓe shi fid dunya, a nan duniya, ta yadda muka sanya shi zan uban annabawa. Daga kan shi fa duk annabin da ya biyo bayan shi jikan shi, daga ɗa sai jika. Sai ka ga wannan zaɓin Allah ya ce Allah ya taimake ki aya alaramomi duka ba zaɓin Allah ba. To ba ma Qur'ani ba kawai a ce duk ƴaƴanki alhazai kina hura hanci kina ganin ko ba ga ba, ina ganin ke ma zaɓaɓɓiya ce cikin al'umma. To ballantana kuma Allah ya miki baiwa a ce daga Sheikh sai wani sai wani. Akwai gidajen alheri, za ga gidajen da Allah ya mana baiwa irin wannan. Ko ga gidan su Rijiyar Lemo nan, sai ka ji Dr. Sani Rijiyar, Dr. Rabi'u ko daga wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya sai wanda ake uba ɗaya sai wanda ake uwa ɗaya, dukan su da dakatara. Kowanne bijimin malami ne shi a ƙashin kanshi. Walaƙad istafainahu fid dunya. Allah ta'ala ce mun zabi Annabi Ibrahim a duniya. Mun ba shi annabci, mun ba shi kaza, mun ba shi kaza, mun ba shi kaza. Kaga a duniya kenan. Wa innahu, shi kuma fil akhirati, a lahira, lamina salihin, yana cikin nagargaru. Ina ne makoman nagargaru a lahira? Aljanna. Allah ta'ala ka ba ashe ku kaga duk wanda ya bar tafarkin nan, duk wanda ya bar mutumin nan ya zama wawa. Allah ta'ala ya mana gudunmu. Sai Allah ta'ala ya ce.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
To Allah ta'ala sai ce in Qala lahu rabbuhu aslim. Shan ba Allah ya ce wa laqad safainahu fid dunya ba? Mun zaɓe shi a duniya, sai zan wannan adafi ne ga wancan. Yaushe? In qala lahu rabbuhu, lokacin da Ubangiji shi ya ce da shi aslim. Ya musulunta, mai kauya. Ba ta ba wani abin da ba jinkiri, ce aslamtu li rabbil alamin. Eh, na sallama, na miƙa wuya ko ga Allah ubangijin talikai. Malamai suka ce shine wannan ya tamil, shine ma'anar istifa'in da Allah ta'ala ya mishi. Idh qala rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Ina fata mun gani. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Sai Allah ta'ala ya ce:
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
To Allah ta'ala ya ce wa wasa biha Ibrahimu bani. Ko? Ibrahim sai wasici biha da ita mene? Wasa biha Ibrahimu banihi. Annabi Ibrahim sai wasicin can da Allah ta ce iz qala hu rabbuhu aslim. Ko? Lokacin da Ubangijinsa ya ce da shi musulunta, sallama, miƙa wuya, yi kaza, ya ce aslamtu li rabbil alamin. Ya Allah, na sallama, na miƙa wuya ga Allah Ubangijin kowa da kuma komi. Allah ta ce wasa biha Ibrahim banihi. Wannan musuluncin sai Annabi Ibrahim ya wasici da ita ga 'ya'yan shi duka. Ga samfurin yadda wasicin yake. Wa Yaqub, haka ne? Ba kuma shi Ibrahim ba, hatta da ɗansa Yaqubu. Abinda suka ce kowannensa in ya tara 'ya'ya sai ce ya baniya, ku 'ya'yana, ya baniya, ya 'yan 'ya'yayena, inna Allah astafa lakum din. Lallai Allah ta'ala ya zaba muku addini. Ina ba da magana. Lallai Allah ta'ala ya zaba muku me? Addini. Wani addini ne? Saboda ka fala tamutun, kada ku saki, kada ku yadda ku mutu illa wa antum muslimuna, face sai kuna musulmi. Kun ji ko? Wannan yana nuna mana wani darasi shi ma mai zaman kanshi, shine ahammiyatul wasiyya, mahimmancin ba da wasici. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam magabata da dama suka ranka ba ‘ya'yansu, matansu, ‘yan uwansu, junansu wasici. Kuma idan sun tashi wasicin nan, abin da suka rubuta ke: haza ma ausa bihi fulanun bin fulanun ila fulan. Wannan shine abin da wane ɗan wane yake wasici ga wane. Sai su fara karanto abu na farko, wasici da addini. Muna yi. Ayin akwai zamanin idan an ce wasici tukuna, shine wani umarni mai ƙarfi da kake badawa na ayi ko a bari, wanda yake ko da bayan mutuwanka ne. Bisa da zarar an kawo kalmar wasici, abin da akan zo a cikin zuciyar mutane ya ka ga yana da alaƙa da rabuwa. Ina ba da magana. Yana da alaƙa da me? Rabuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba ɗabi'ar mumini ba ne idan yana da wani buri na wani abin da yake so a aiwatar masa bayan bashi, Sannan ya baitu lailatayn, ya kwana biyu ba tare da wasicin shi a tare da shi. Ba ɗabi'a mumini ba. A ƙarƙashin wannan Abdullahi ɗan Umar ya ce tunda na ji wannan magana ba sake dare an waye gari ba face wasici na na ƙarƙashin fulona. A ƙarƙashin wannan yake cewa idza asbahata fala tantazir al-masa, idza amsayta fala tantazir as-sabah, ko kun fi dunya ka annaka garibun aw sabil. Kullum idan an kai yamma, kada kai tsammanin ka sa rai ka ce wai za ka kai gobe. In an waye gari da kai, kar kai tunanin za ka kai yammaci. Da yawa wanda suke da wannan burin, Allah bai cika musu burin. Ana sai da safe, sai da safe, sai da safe, ana Allah dai i kai mu. In baki ki tashe ni, to a to ke ma ki tashe ni, wanda ya riga tashi ya tashi wani. Ƙarshe sai an balla ƙofa. An yi haka ya fi dubu. Haka ne? Da safe ma haka. Allah ya kai mu anjima. Da la'asar za mu je waje kaza. Ni bari in ɗan kwanta sai dai bayan azahar. Ko? Sai ka ga ba azahar ɗin ba mutum ya yi azahar a gida. Dukkan waɗannan misalan an ba. Ko ba su ba ne? Wai wancan mai hikimar yana cewa inda duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kai mata ko ja'in ja. Ko ba gani? Ba a jinkirta ma kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko larabawa. Ko? In ta zo ko sai mace. Allah. Haka ne ko? To, haka rayuwa take. Duk wata rana sai ka ga ba mana. Wasu new generation ne. Mai fassaran sabo, mai jan baƙin sabo, mai ɗaukan kyamaran sabo, masu sauraron karatun. A ku rinka ɗauko ko da tsofaffin kasa-kasan malaman da. Sannan muka ɗauko wani bidiyo na Malam Abubakar Gumi. Ga majalisi cike, ga shek wane, ga shek wane, ga Alhaji wane, ga malam wane. Amma wallahi wanda suka rage a cikinsu a yau ba su kai mutum 10 ba. Masallaci. Haka wani za a waye gari ne. Allah ya sa mu cika da imani. To ana son a rinƙa barin wani gaba mai mahimmanci a nan. Wato ka san mata kun fi ƙoƙarin ba da wasici. Amma mafi yawancin wasicin, wato wasicin a kula da 'ya'yanku. Ko ba ka ba? Da zaran ta kirfa, ta kirfa, ta ga wa zanna anna hal firaq, ta tabbatar dai mutuwa za ta yi. Saboda zafin naƙuda, saboda zafin kaza, a kula da auta, ga daɗi na, ga ko? To a kula da daɗi, shi daɗin me kika bar mashi? To me kika bar mashi wasici? Shi yana da muhimmanci wata rana ka tara yara. Kai yanzu in ba ni me zaki? Ko? Wata ce ga ta ce, "Oh, mama, wallahi ai in a ce ba ki a gidan, wallahi barin gidan zan yi koma gidan kawunmu inda ake bashi alewa ɗin." Ko ba wani ya ce, "Ni ai zan dinga kuka ne mama." Ko ba ka ne ba? Haka za ka yi ta jin, wato za ka yi ta jin. Ko? To daga nan kai kuma sai ka samu dama ka ce, "Kun ga makarantar nan da nake cewa ku zo? Kun ga masallacin da nake cewa ku zo? Kun ga karatun Ƙur'anin nan da nake yi? Kun ga salatin annabin nan da nake yi?" Ku rinƙa yi. Ko ina, ko ba. Shi ne wasici na gaske.
Shi ne gaskiya.
Amma kin zo kina, "Alhaji ka kula mun da su abinci." Mai ya ci ki kawai. Ba shi ne mahimmanci ba.
Ai babu abu mafi mahimmanci a rayuwa, a tarbiyya, irin tarbiyyar ka tarbiyyanci ruhin mutum, zuciyar shi. Ita gangan jiki tana iya samun abinci a ko'ina, ina ba da mun gane, amma abincin zuci shine mafi muhimmanci. Kun gani, wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub inna Allaha astafa lakum ad-dina. Wannan addinin Allah ya zaba muku addini, saboda ka wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku sake ku mutu face sai kuna musulmi. Kaga cikin wannan akwai ba da umarni da ba su wasici akan a kada a raya, ana daka, ana haza, ana ha maza ha mata, kada ku saki wannan addini, shine gatan. Kaga wannan ya ɗauko wasicin da Allah Tabaraka wa ta'ala ne da kanshi ya mana. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, haqqa tuqatihi, iyakan jin tsoro, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku sake ku mutu face sai kuna me? To me ma'anar wala tamutunna illa wa antum muslimun? Kar ku yadda ku mutu face sai kuna musulmi. Ashe ana nufin ku dawwama cikin musulunci, ku dawwama bin ciki, ku dawwama cikin bin shari'a na musulunci, dan in mutuwar za ta zo ta ɗauke ku kuna kan tafarki na ƙwarai. Ya tabbata cikin hadisi, Annabi ya ce lokacin da za a tashi kiyama, wasu 'yan kasuwa suna tallan ƙyalli, ana lissafi, an ɗaga turmin magani, sun ɗaga haka ana ciniki naira kaza, ba i da cinikin ba kiyama za ta tashi, takardar abin nan zanin na hannunsa. Ina ba na mun gane. Mai faskare ya ɗaga digar bai sauke ba, kiyama za ta tashi. Ina ba na mun gane. Hakan nan mai sallah ya yi ruku'u bai ɗago ba. Mai salatin Annabi yana tsakiyar yi bai gama ba. Ɗan ƙwallo ya ɗaga ƙafa zai buga, bai buga ba. Haka nan fa kiyama za ta zo bagatatan afke, ba mai tabbas rayuwar nan. Ko mace-macen da aka yi 'yan tsakankanin nan, ko ba haka ba ne? Mace-macen da aka yi 'yan tsakankanin nan, ai shi kai shi wa'azi. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ya ji kansu ya sa mu cika da imani. Allah ta'ala ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu face sai kuna musulmi. Sai ya ce
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم، نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah ta'ala ya ce am kuntum shuhada, ko kuna halarci? Suwa kuntum antum, ko kun kasance kuna halarci, kuna wurin? Ku suwa ne? Malamai suka ce ad-damir ya'udu ila al-yahud, lamirin yana komawa ne zuwa ga Yahudawa. Wasu malamai suka ce ad-damir ya'udu ila al-mukhatabun, yana komawa ne ga duk wanda ake magana da su har mu. Ko kuna nan ne iz hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ya kawo wa Annabi Yaqubu bara, lokacin da mutuwa ya zo masa.
Iz qala li banihi, lokacin da ya tara 'ya'yan shi gaba ɗaya, ya ce musu, kai, ma ta'buduna min ba'di, bayana me za ku ɗora bauta mawa? Yanzu gashi a gabana ai sallah, a gabana ai kaza, a kuje waje kaza, mai kaza da kaza da ku. To yanzu ran da ba niyya za ta kasance. Qalu, amsar da 'ya'yan suka ba da, suka ce na abudu ilahaka, ai mu za mu ɗora ne akan inda aka tsaya, dan za mu ci gaba da bautan Ubangijinka ne, wa ilaha aba'ika, kuma ubangijin iyayenka. Ibrahim, ubangijin Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, ubangijin annabi Isma'ila, wa Ishaqa, ubangijin annabi Ishaqa, ilahan wahidan, abin bauta ƙwara ɗaya wanda baya da tanka. Wa nahnu lahu muslimuna, mu ɗin nan masu miƙa wuya ne zuwa gare shi. Allah ta'ala yana wa annabi Yaqub, wato yana jawo hankalin Yahudiyansa, kuna nan kun san lokacin da aka yi wannan wasiki? Ba ku sani ba. Da Annabi Ibrahim ba naku ba ne, ba ba Yahudi ba ne, ba ba Nasare ba ne, hanifan ne, musliman, wa lam yaku ko wa ma kana minal mushrikin, shi ba mushriki ba ne. Sai Allah ta'ala ya ce,
تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ya ce tilka, waɗancan suwa? Kaga matakin ishara ai uku ne. Akwai ismul ishara lil qaribi, akwai lil mutawassili, akwai lil ba'idi, ko ba wani? Kuma akwai ishara na muzakkir, muannas, ko jam. Sai ce tilka ummatu, waɗancan al'ummomi. Isharan ana nufi ga shi Ibrahim, ina ba da magana, da shi Isma'ilu, da shi Ishaqa, da shi Yaqubu, dukkaninsu ummatun, al'umma ce wanda yake kad khalat, sun zan kabaru kana, ko ba wani ba? Sun wuce, sun shuɗe, an taɓa yin su, amma yanzu babu su. Tilka ummatun kad khalat, laha ma kasabat, ina ba da magana. Su kuma duk abin da suka aikata na alheri yana nan a gare su, sun fara gani, suna cin gajiyan abin. Ina ba da magana. Eh, shi yasa wato ake ba da labari wata rana ana cewa ko annabi a amin ko Sayyidina Ali ko wani mutum dai cikin magabata ya tafi makabarta. Bayan ya je makabarta, Ali bin Abi Talib ko ya je makabarta, ya ce, "Assalamu alaikum ahlad diyari qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun." Ya ce, ya ku mutanen makabarta, amincin Allah tabbata a gare ku, ya ku mutanen gidan mu'mini, mu ma dai ana tafi sai mun zo ne mu ba ku labarin duniya. Ya ce, kun ga gidajenku da kuka mata kuka bari, tuni an raba gado, wasu sun samu gidan suna zaune yanzu. Kun ga matayenku da kuka aura kuka mutu kuka bari, wasu sun aure su. Kun ga mazajenku da kuka mutu kuka bar su, wasu tuni sun ƙara aure. Ya ba mu bayani, ya ce waɗannan shine labarin duniyan da muka zo muku da shi, mu ma ku ba mu labarin lahira. Dama ya san ba sa iya magana. Ya kalli sahabbai ya ce, wallahi da Allah ta'ala zai ba su dama su yi magana, sai su ce muku fa inna khairaz zadi taqwa. Abin da za su ce ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri shine guzurin tsoron. Rayuwar ya wuce haka ne? Ai a nan akwai wanda sun ɗanɗana mutuwar miji, ko ba wani ba?
Wasu ko dai suna nan sun yi aure sun fara manta da wancan mijin, wata kuma bata yi auren ba yanzu tana nan tana malam a samu addu'a. Duk sanda take ma wancan auren saurayi da budurwa. Ko ba haka ba ne ba? Amma yanzu ya tafi ya bata tana ganin to kuma dai duk wani magana no one but you duk ya ƙare. Tana neman musanya. Sai ka tashi kawai ke aiki algafata. Kana mutuwa matanka aure za ta yi. Amma Allah ya rufa maka asiri ka yi auren. Ko? Gida a raba, fili a raba, riguna a raba, takalma a kasa, komi a kasa. To Allah ma ya sa ya taimake ka ma a kasan a yi lafiya a gama lafiya. Ba ƙare a tsiyata. Allah ta'ala ya shaita da. Allah ya ce tilka ummatun qad khalat. Waɗancan al'ummomi ne wanda sun zo sun yi rayuwarsu sun gama sun tafi. Laha ma kasabat. Duk abin da suka aikata nasu ne. Walakum ma kasabtum, kuma duk abin da kuka aikata naku. Sun yi nasu sun gama, ko ba haka ba ne ba? To yanzu nawa ya rage naku ake ji? Eh, sunan wani ana cewa naka ake ji. Wato wannan yana iya zama amsa ga duk mutumin da zai rungumi tafarki na ƙwarai, aikin kirki ya zo yana yi, a zo ana gaya mishi, to su wane da su wane da suka mutu suna yi ba, su wance da su wance da ba su san kaza ba fa, su wance da su wance da suka ko? Ai tilka ummatun qad khalat. Kiyamansu ta riga ta tsaya sun tafi. Ko ba gani ba? Abin da suka aikata yana wajen su. Yanzu ku walakum ma kasabtum. Naku na gare ku. Sai ce wala tus'aluna. Ku ba za a yi muku tambaya ba. Amma kanu ya amaluna akan abin da su suke aikata. Ba yanda za a yi tambaye ka aikin wani. Aikin wa za a tambaye ka? Ka shagaltu da aikin. Na ba nan gani. Ka shagaltu da aikin. Aka tambayi wato al-Imam Hassan al-Basri, da aka ga yana walwala, aka gan shi kamar bai da damuwa, aka gan shi kowa da ce, menene sirrin zaman ka haka? Sai sheƙi kake kana abin nan a daidai lokacin da wasu ce, na gina al'amarina ne akan abubuwa guda huɗu. Ya gina al'amarin shi akan abubuwa na? Ya ce abu na farko, ya ce na yadda arzikina babu mai cin mu. Ba wanda ya ci maka arziki. Rabon kwado. Ko ya hau. Shi yasa in na nema ban samu ba, ɗan uwana ya samu, ba na mashi baƙin ciki, na san ba nawa ba ne, nashi. To dan me zaki dinga gaba da kishiya wai ta zo za ta cinye miki arziki? Wallahi ko tana nan ko ba ta nan, in Allah ya kawo lokacin da za a rinƙa raba muku burodi, to raban za a rinƙa kawo miki. Ba dai tsayin ba kenan. Ta aure min miji yanzu. In ma rabon kwana ne haka ne, ko da ke ɗayan ne in Allah ta'ala ya kawo gaban da miji zai ƙaurace miki sai bayan kwana biyu ko uku uku ko gwargwadon ko ma biyar biyar. Ai akwai wanda mazajen suke ƙaurace masa shekara guda cur. Lafiyansu lau. Te tukukin, te makakin, te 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 ta kai ƙarar. Shi kuma ya mata kunnen uwan mara uba. Saboda haka arzikin wani bai cin wani, wani bai cin arzikin wani. Ya ce na biyu, ya ce amali li la ya amaluhu ghairi. Ya ce aiki na nawa ne, wani ba zai man ba. Shi yasa nake sake dantse in yi aiki na dan na san ba mai ma. Wai duk abin nan da muke, ina muke nema? Na? To ya dan wani bai san aljanna kai ma sai ka ce bari ka taya shi ba ka so. Kila ba ku fahimci abin da ke nufi ba. Ai yanzu misali, za a ga ta yiwu kuna tarayya ko akan ba da wani aiki misali. Let's say, Nan ba muna masallaci ba? A ce mana da irin roster ɗin. A ce ranar Monday, Malam Abdul Jalali, Malam Awal suke da shara. Ranar Tuesday, Malam Ɗan Masani, Bello Jafaru suke da shara. Ranar Talata, haka haka. Ina ba da magana. Monday sai Awal ya zo. Malam Awal ya zo, Malam Abdul ya ga, hal yarakum min ahadin? Sai wasu. Kun gane ko? Malam Awal idan ya yi sharan nan, zunubi nawa zai samu? Ai, zai samu lada? Shi Abdul Jalal me yasa ya gudu? Ko? Shi ne bai da buƙatar lada, to bai buƙatar lada shi ke da ni ma sai in taya shi in ce ba ni so? Ai sai in haɗa hadda shi na shi in yi na baki. Ko ba haka ba ne? Amal, aljanna kike da bai kamata don wani ya sakaci da aljanna ke ma ke sakaci da shi. Kuna tare ku takwas ko 10 ko 20 a cikin gida. Gida a bar shi kaca-kaca, kwata ko ina, kashin kaji ko ina, kashin awaki ko ina. Kin zo za ki shara, kin kama, kin zo kin ja layi ziri iyakan bakin ƙofar ɗakin ki, sai ke wani haka. Wannan ai wawanci ne, in kin share duka zunubi ne za ki samu? Ai lada za samu? To me yasa za ki sakaci da lada don wata ba ta so? Kun gane ko? Na uku, Hassan al-Basri yake cewa, kuma ni ina da yaƙinin duk inda na je, so Ubangiji na yana kallo na. Shi yasa nakan ji kunya in ɓoye in saba mashi. Yace abu na huɗu, ya ce nakan tuna a ko da yaushe mutuwa na iya zuwa ta ɗauke. Shi yasa nake rage-rage da mutuwan dan kar ta zo ban taɓuka ko. Muna irin wannan tunanin? Muna yi, ba za mu yi gaba ba. Haka ne? Me za a yi dai yanzu dai gashi ana faɗa kowa ya la'asar muna yi, alhamdulillah. Amma ana tashi sai ka ga kamar an yi karatun a masallaci an bar shi a ko ba haka ba ne ba? Ya zan nasiyan mansiya. Allah ta'ala ya kare. Saboda haka Allah ta'ala ya ce, wala tus'alu, ba za a yi muku tambaya ba, amma kanu ya amaluna, daga irin abin da su waɗancan suke aikata, ba za a yi muku tambaya. Naku za a tambaye. Allah ta'ala ka ba mu ikon amsa tambaya. نكتفي بهذا والله تعالى أعلى وأعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muka faɗa jiya, kun ga wasa-wasa gaske-gaske. Yanzu ɗin nan mun ɗauki azumi na 21, wanda alamu na nuna kila idan mun daɗe kenan mu ƙara kwana 7. Ko ba gwada? Kila idan mun daɗe ma kenan mu ƙara kwana 7 a wajen sa. Saboda haka da wannan nake ƙara jawo hankali akan waɗannan kwanukan da suka rage, kowa ya iyakan bakin ƙoƙarin shi ya ga me ya yaga na aikin alheri. Allah ya taimake mu. Na biyu, ku saurara. Akwai buƙatar ci gaba da addu'o'i. Kuna ji shekaran jiya, 'yan uwanmu da ke nan Damanko, irin kwanan da suka yi. Mutanen nan sun shiga garin, ana cewa babu wani shanu ƙwara ɗaya da suka bari. Sun tarkata shanun mutane gaba ɗaya sun yi gaba. Wannan ba ƙaramin musiba ba. Saboda haka mu taya su addu'a, Allah ya maida masu da alheri. Kuma waɗannan miyagun mutane Allah ya tona asirinsu. Allah ya kare mu barin sharrinsu. Waɗanda suke riƙe wajen su kuma kidnappers, Allah ta'ala ya kuɓuto mana da su. Sannan wani abu mai haɗari da muke fuskanta.
Kun ga gwamnatin jihar Kaduna cikin tsare-tsaren da take kallon kamar shi ne mafita akan harkar tsaro, ta dumfari Maɗaci, wanda da yawa Maɗaci ya ƙaurin suna ko na wajen irin waɗannan miyagun mutanen, wanda halin da ake ciki a yanzu kamar akwai wani ɓangare kaso mafi tsoka da aka ba su notice cewa su tashi a garin ko a unguwa. Ina jin awa 48 aka ce aka ba su. To, za a watsa su, za a rusa gidajen, za a tada kasuwanni. To, ba rusa gidajen ko tada su ne mafi wato haɗarin ba. Idan sun tashi ina za su? Kun gane? Idan sun tashi ina za su? Kuma ma da kaga suna tsaye waje guda, an san ga inda suke. To amma ba mamaki yanzu an watsa su sun tashi, a nan kusa da ke akwai wani ɗan gida na haya, ko? Ko wani ɗan wani shago, ko? Tunda ba alama ne ko fenti suke da shi a gurin ba. Sai su zo kuma su zan su ne silar da za su watsu cikin al'umma kuma musibar ya ƙaru. Muna roƙon Allah kar Allah ya ƙaddara mana. Saboda haka mu ci gaba da sa ido. Kuma waɗanda kuka san mazajen ku suna sana'ar dillanci na filaye ko gida, wallahi a ringa ankarar da su su ji tsoron Allah. Su fifita zaman lafiyan al'umma, su fifita ci gaban al'umma akan ɗan abin da za su samu. Ina fata mun gane. Da yawa dillalai za ka samu abin da suka fi kallo shine nawa za su samu ko me za su samu. Ina fata mun gane. Ba ruwansu ko ma waye zai zo. To kaga akwai haɗari a cikin wannan. Muna fatan Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya tsare mu. Su kuma mutanenmu tun daga kan na Locust na hanyar Abuja da na sauran wurare da suke tsare, suna ta da'awa, suna neman miliyoyin kuɗaɗe a wajen iyalansu. Allah ta'ala ya ƙwato mana su. Salimina, aminina, ghanimina, mutma'innina. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da Allah malam, na yi tsarkin al'ada sai bayan kwana ɗaya wani irin ruwa mai kauri coffee colour ya zo, ya hukuncin azumi na?
In dai mace ta riga ta kai ƙarshen tsarki har ta yi wanka, sai wani abu ya fito wanda ita wannan abin ta san ba jini ba ne ba, to za ta ɗauka a ba jini ba ne ba, tsarkinta za ta yi ta ci gaba da ibada. Hadisin Ummu Atiyya ta ce, "Kunna la na'uddu sufra wal kudra shay'un ba'da tuhur." Mu, in ji Ummu Atiyya, ta ce in dai muka yi wanka don mun ga wani ruwa brown ko mun ga wani ruwa kala can daban ba jinin da muka saba gani ba, ba mu ɗaukar shi a bakin komai. Ina fata mun gane. Saboda haka babu.
Wurin fara wannan.
Na?
Idan lokacin al'adun ya yi, sai maimakon jinin sai wannan ya zo.
Lokacin al'ada ya yi, a maimakon jini ya zo, sai wannan sufura da kudurar ya zo. Kaga in ya zo tare da jinin ne, kaga al'ada. Amma kawai sai ya zo, ba ta ga wani jini ba sai shi, ba al'ada ba ne, sai ciwo. Allah ya taimake mu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعالى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل اللهم على نبينا.